Hajji kana kasuwanci, kai wanzami ne, sai ka tafi da zabirarka, ga aikin hajji kana yi. Ranar ainihin wato sallah kana aske wa mutane kai, ana baka riyal 5 5, riyal 5 5, naira 200 200, duk aski naira 200, naira 200, kaga ka tara kuɗi. Mahauci ne kai, sai ka tafi da wuƙaƙenka, ka je ka ne wa alhazai fiɗa. Tela ne kai, sai ka tafi ainihin ka je kana kasuwanci, goro kake siyarwa, wata sana'a kake yi. Ina hukuncin wannan? Wannan tambayar ta taso ne kamar yadda sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, shi da mahaifin shi, ya ce mutanen jahiliya suna da manyan kasuwanni waɗanda suke ci. Daga ciki akwai suku Ukaz, kasuwar Ukaz, akwai kasuwar Majanna ko Majanna, akwai kuma Zulmajaz. Waɗannan manyan kasuwanni sun saba suna cin su a lokacin aikin hajji. To yanzu ina hukuncin cin waɗannan kasuwanni? A yanzu musulunci ya zo, shine Allah maɗaukakin sarki ce: laisa alaikum junahun. Malam, bismillah.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ce: laisa alaikum junahun, babu laifi gare ku ya ko alhazai, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falalar ubangijinku a lokacin kasuwanci. Kun ga yadda Qur'ani.